Kasan za ka samu wasu waɗanda su suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai an bashi daraja da yawa. An ɗaukaka darajar annabi ta yi yawa. To ni ban san wani ɗaukaka daraja ne za ta yi yawa akan wanda Allah ya ce in an bi shi an bi shi ba. Bi na bin shi ne, haka Allah ya ce. Mana da rasula faqat, wanda ya bi annabi ya bi Allah. Wai mutum yana mamaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciya, yana mamaki an haifi manzan Allah da kwalli, yana mamaki an haifi manzan Allah ba jini. Duk wannan haka ya faru, ko ka so ko ka ki. Saboda haka Allah na daɗa abin da ya so. To idan yanzu Allah ya daɗa wa manzan Allah, shi an yo shi da shayinsa, me abin mamaki a ciki? Saboda Allah, menene abin mamaki da har wani wai zai yi bakin cikin an faɗa an ce annabi an haife shi da shayi, an haife shi da kwalli, an haife shi babu jini? Ni ban san me yasa mutane in mutum ya tashi rashin hankalin shi da hasada shi wai sai ta ƙare a gurin annabi ko iyalan gidan annabi. Da ka faɗi wata magana akan koma waye ba annabi ba, ba iyalan gidan annabi ba, ba za a ce ma komi ba. An gana wasu ai in ka faɗi wata daraja kuma akan annabi ko akan iyalan gidan annabi, wai a nan ne za a tsane ka, a nan ne kai ɗan shi'a ne, a nan ne kai ɗan kaza ne. Wallahi wanda ya ga dama ba ya kira mu da sunan yan shi'a ba, ya kira mai ce mu ne Iran, mu ne Iraki, mu ne Najaf, mu ne Karbala, karewar shi'a. Amma wallahi ba za mu fasa mu'arada da irin wannan ra'ayi ba. An gana wasu ai. Kuma wannan magana da mutum ya faɗa, har mutum ya danganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kowace irin halitta ne, ridda ne, dan ba a taɓa irin annabi ba. Ba a taɓa irin annabi ba. Dan duk wanda zaka faɗa ɗaukakarsa, shi ma yana daga cikin liyagafiyar lakan lahu ma taqaddam min zambika wa ma ta'akhara wa tumani mutu alayka wa yadika siratan mustaqima wa yansarka Allahu nasran aziza, yana daga ciki. Yana daga cikin amma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu anil hawa, yana ciki. Kowa zaka faɗa yana bayan annabi ne. Faqan nabiyina fi hulqin wa fi khalaqin wa lam yadanu fi ilmin wa fi ƙarami. Qadallahu anna rasula asbaqu halqihi wa anna Rasulallahi lirrusuli asbaqu. Haka Allah ya hukunta. Manzon Allah ne a gaba, ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi, kai kake da baƙin ciki, inji mai ishiriniya. A hasiduhu mitu inna aishaka an kadu. Saboda haka wannan magana ba ma wani canji akai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisin nan da Imam Ali ya kawo wanda yake goyon bayan wannan ayar na ja'al malaikatu rusula uli ajnahati masna wa salasu ruba, yake cewa ya tambayi mahaifinsa ne sallallahu alaihi wasallama. Imam Ali yana da shekara 15 aka aiko manzon Allah ko? Manzon Allah ya shekara 12 kamin hijira da shekara 1, sannan sai na Abu Talib ya rasu, sannan na Khadija ta rasu. Kaga in ka hada yana da shekara 15 ga shekara 12, kaga yana da shekara 27. To a gab da rasuwarsa yana Abu Talib, sai ya ji wasu suna magana akan cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi da shayinsa ne. Sai Imam Ali ya tambayi sai na Abu Talib, tunda a hannun shi ya taso, shine kafilinsa bayan Abdul Muttalib. Sai ya ce, ya abati, ya kai mahaifina, ya ce kaifa wulidan nabi, ya aka haifi annabi? Kaga hikima, ya aka haifi annabi, ai zai ji bayani. Sai na Abu Talib yake ce mushi, ya Ali, ya kai Aliyu. Wani ruwa aka ce yabni, ya kai ɗana, ko kuma ya bunayya. Sai yake cewa wulidan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mahtuman, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi sallama da shayinsa. Saboda bisa ga al'ada, banda yanzu baya bayan nan, har kanmu, har kan ma wasu kannunmu da yawa, sai mutum ya shekara 7 ake mai shayi. So da haka Allah bai san a ga tsiraicin manzon Allah. So da haka shi wuli da mahtuman, an haife shi mahtunan tare da kaciyarsa, mahtunan. Haka aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan an haifi manzon Allah makhulan, da kwallin sha ido. Bakin ciki ya kashe mutum, amma annabi da kwallin shi aka haife shi. Sannan kuma bila damin, ba tare da jini ba, wala qarhun, ba tare da ruwan ciwo ba. Haka aka haifi annabi, ba jini ba ruwan ciwo. Haka aka haifi annabi Isa ko fa ja'a hal mahadu ila jiz'in nahlati. Amma daga ƙarshe mai aka ce? Fatar bihi qaumaha. To da ta zo da shi tsirara ta zo da shi? Ai ba tsirara ta zo da shi ba.
Ta lulluɓe shi da hijabinta ne ko kuma da mayafinta, amma ba a ce ga jini ba. Amma naƙuda ta kai ta bayan gari. Kuma da suka tambaye ta waye wannan, sai ce a kamun yi magana fa asharat ilai, sai ta nuna Annabi Isa. Qala inni Abdullahi, a ni ɗin nan da kuke magana fa ni bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, Allah ma ya bani annabta, yayi kaza yayi kaza. Duk mun sha karanta wannan kisar. To haka annabi aka haife shi ba jinin haihuwa, ba ruwan gyambo na ciwo. Haka aka haifi manzon Allah. Wanda zai mutu dan bakin ciki sai dai ya mutu, amma haka aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah na baiwa shi duk yadda ya so. A yanzu ɗin nan yara nawa aka haifa da baiwa daban-daban?